Jam'iyyar NNPP a Kano ta zargi Shugaba Tinubu da hannu a rikicin masarautar Kano. Hukumar NDLEA ta kama wani mai unguwa da tabar wiwi. Wata baƙuwar cuta ta yi ajalin wasu mutane a jihar Gombe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Litinin 8 ga watan Yuni shekarar 2024, wanda ya daidai da 2 ga watan Almuharram 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Kanin labaran kuka kalla, yanzu sai ku gyara zama don kallon cikakkunsu daga nan Kakaki 24. Shugaban jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano, Dr. Hashimu Dungurawa, ya zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da hannu a hana ruwa gudu a rikicin masarautar Kano da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin Muhammadu Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero. Dr. Hashimu ya shaida wa BBC cewa yana da hujjojin da ke gasgata zarge-zargen da ya yi, inda ya ce a bayyane take dangane da al'amarin da ke faruwa, wanda kuma ke nuna akwai sa hannun shugaban ƙasa. Ya ce alaƙar da ke tsakanin shugaba Tinubu da mahaifiyar tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero ita ta sa ya dage dole sai ya naɗa shi sarki. Shi ya sa aka kawo 'yan sanda da sojoji a birnin Kano a daidai lokacin da sauran sassan ƙasar nan suke fama da matsalar tsaro. BBC ta tuntuɓi ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaba Tinubu kan yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, kan zarge-zargen, to amma hakan bai yiwu ba. A nan ma dai shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, ya jaddada cewa gwamna Abba Kabir Yusuf da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso za su sha kaye a jihar a zaɓen shekarar 2027. Abdullahi Abbas ya ce Kwankwaso ba shi da farin jinin lashe zaɓen shugaban ƙasar 2027. Shi kuma gwamna Abba zai sha kaye ne saboda ɗiba karen mahaukaciya da ya yi wa harkokin mulkin jihar. Shugaban na APC ya kuma bugi ƙirji da cewa a zaɓen shekarar 2027 shugaba Bola Ahmed Tinubu zai samu ninki uku na ƙuri'un da ya samu a jihar a zaɓen shekarar 2023. Abdullahi Abbas ya bayyana haka ne a martaninsa ga takwaransa na NNPP Hashimu Dungurawa, wanda ya ce rikicin masarautun jihar zai sa shugaban ƙasa faɗuwa zaɓe a jihar a zaɓen 2027. A wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin a Abuja, Abbas ya ce a yanzu jam'iyyar APC ta ƙara haɗe kai da farin jini, kuma za ta kawo ninki uku na ƙuri'un da ta samu a zaɓen shugaban ƙasan da ya gabata a Kano. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane biyu yayin da aka ceto wasu 18 a wani hatsarin kwale-kwale da ya afku a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, DSP Lawan Shisu, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a Dutse a yau Litinin. Shisu ya bayyana cewa rundunar ta samu rahoton lamarin wanda ya faru a jiya Lahadi a ƙauyen Kwalgai da ke ƙaramar hukumar Auyo da misalin ƙarfe 10 na dare. Ya ce kwale-kwalen ya kife ne a hanyarsa ta zuwa ƙauyen Hadin da ke ƙaramar hukumar. Shisu ya ƙara da cewa kimanin fasinjoji 20 ne a cikin jirgin a lokacin da lamarin ya faru. Ya ce a ƙoƙarin ceto waɗanda lamarin ya ritsa da su, an sanar da masunta da wasu matasan garin don kawo ɗaukin gaggawa. A lokacin da tawagar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin DPO suka garzaya zuwa wurin. Shisu ya bayyana cewa tawagar ta samu nasarar ceto fasinjoji 18 da ransu, yayin da wasu biyu kuma dukkansu mata aka neme su aka rasa. Sai dai daga baya a yau da misalin ƙarfe 6 na safe, an tsinci gawar ɗaya daga cikin fasinjojin mata da suka ɓata mai suna Habiba Ado ta ƙauyen Kolgai. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ɗauki alwashin hukunta jami'an gwamnati da ke da hannu a almundahanar kuɗaɗen da aka ware domin baiwa ma'aikatan jihar goron sallah. Wani rahoton jaridar Daily Trust ya tabbatar da cewa gwamnan ya amince kan baiwa kowane ma'aikaci da ke ƙarƙashin gwamnatin jiha da kuma ƙananan hukumomi, ciki har da malaman makaranta, kuɗi naira 30,000 a matsayin goron sallah. Amma kuma ana zargin wasu daga cikin ma'aikatan, musamman na ƙananan hukumomi, ba su karɓi adadin abin da gwamnati ta ce za ta ba su ba. Wasu sun amshi naira 19,000, yayin da wasu kuma suka amshi 20,000, a yayin da kuma har yanzu wasu ba su samu nasu ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a ƙarshen makon nan lokacin da yake ganawa da dubban magoya bayansa a gidan gwamnatin jihar, inda ya gargaɗi ga ma'aikatan da ke da hannu kan batun da su gaggauta dawo da kuɗin ko kuma su fuskanci hukunci.
A nan kuma wata baƙuwar cuta ta ɓulla a ƙauyen Chesi da ke gundumar Kulani a yankin ƙaramar hukumar Balanga ta jihar Gombe, inda ta kashe mutum 11 tare da kwantar da wasu 30 a asibiti. Tawagar likitocin da suka haɗa da Dr. Israel James da Yakubu Ishaya Maina sun fayyace cewa cutar ba kwalara ba ce, amma sun ɗauki samfurin jini da ruwa na waɗanda suka kamu da cutar don gudanar da bincike. Sun bayyana cewa mutum 30 na kwance a asibiti, inda cutar ke da alamun ciwon kai, zazzaɓi, ciwon ido da kuma ciwon ciki. Likitocin sun shawarci al'umma da suka yi rahoton duk wasu alamun cutar da ake zargi ga cibiyar lafiya da aka kafa a makarantar firamare ta garin Chesi. Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Balanga ta Arewa a majalisar dokokin jihar, Musa Baba, ya bayar da tallafin magunguna da kayayyakin masarufi na sama da naira miliyan 1.5 ga al'ummar yankin na Chesi. Buba ya ce ya bayar da wannan tallafi ne a lokacin da ya ji rahoton ɓullar cutar, ya kuma gode wa gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya bisa aikewa da tawaga daga ma'aikatar lafiya da kuma cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC. Hakimin Kulani Alhaji Umar Alhaji ya gode wa gwamna Inuwa Yahaya da hukumar lafiya ta duniya WHO da kuma ɗan majalisar jihar kan basu tallafi. A nan ma dai wasu da ake zargin 'yan daba ne sun kai hari tare da raunata wata tsohuwa mai shekaru 60 mai suna Safiya Yunusa da ke zaune a Yalwa, ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, inda har ta kai ga ta rasa ranta. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan barandar sun kutsa kai cikin gidan Safiya da muggan makamai tare da yi mata rauni a kanta, inda aka garzaya da ita zuwa babban asibitin Toro domin kula da lafiyarta, amma da isassu likitoci suka tabbatar da mutuwarta bayan an yi mata gwaje-gwaje. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi Ahmad Wakil ne ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Ya ce an bayar da gawar dattijuwa Safiya ga 'yan uwanta domin yi mata sutura, kuma tuni sun kama wani mutum da ake zargi mai suna Adamu Alhassan mai shekaru 30 kan wannan aika-aikar. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce kaman mutumin da ake zargin ya biyo bayan bin sawunsa a wurin da abin ya faru, kuma an samu nasarar gano makamin da ake zarginsa da aikata laifin. A nan ma dai hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kama wani mai yi wa ƙasa hidima da tabar wiwi a jihar Kano. An kama ɗan bautar ƙasar ne da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 1 a rukunin gidajen masu yi wa ƙasa hidima da ke ƙaramar hukumar Sumaila. Kakakin hukumar Femi Baba Femi ya kuma sanar da kama wani mai unguwa ɗauke da ɗanyen tabar wiwi mai nauyin kilogiram 5. Baba Femi ya ce mai unguwar yankin Akarabata da ke ƙaramar hukumar Ile Ife a jihar Osun, Chief Ige Babatunde mai shekaru 50 ya shiga hannun NDLEA ne a ranar Juma'ar da ta gabata. Ya ƙara da cewa jami'an hukumar sun kuma kama wani ɗan ƙasar Chadi ɗauke da sinki 20 na cirarrun tabar wiwi da ya ɗauko daga jihar Kano. Ɗan ƙasar Chadin a cewarsa ya faɗa hannun hukumar ne a wani shingen bincike a hanyar Ngurore zuwa Yola a jihar Adamawa. A jihar Legas kuma an kama gungun masu safarar hodar Iblis da wasu ma'aurata ke jagoranta, inda aka ƙwace miyagun ƙwayoyin da suke shirin yin safarar su a cikin gida da ƙasashen waje. Baba Femi ya ƙara da cewa ma'auratan da wasu abokan cin mushensu suna hannun hukuma a halin yanzu, kuma da zarar sun gama komai za su gurfanar da su a gaban shari'a. A nan kuma dakarun haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai daga Arewa maso Gabas sun daƙile wani shiri da 'yan Boko Haram suka yi na lalata wutar lantarki a garin Kasesa da ke kusa da yankin Damaturu. Mai riƙon muƙamin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soji, Kaftin Naziru Shehu, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Damaturu a jiya Lahadi. Naziru ya bayyana cewa haɗin gwiwar sojojin na Combat Team 7 na 27 sun gudanar da wannan aikin ne a ranar Asabar bayan sun samu sahihin bayanan sirri kan shirin 'yan ta'addan na lalata wutar lantarkin. Bayan samun bayanan sirrin na ayyukan 'yan Boko Haram, sojoji sun yi nasarar yi wa 'yan ta'addar kwanton ɓauna cikin hanzari. Sai dai 'yan ta'addar sun gudu sun bar wata mota ƙirar Toyota Corolla da suka shirya na'urorin fashewar bama-bamai a cikinta da nufin tayar da abubuwan fashewa don su lalata wutar lantarkin. A ƙarshe sojoji suka yi nasarar buɗe musu wuta tare da fatattakar su. Kakakin ya ce babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, da kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai, Major Janar W. Shaibu, Sun yaba wa mazauna yankin bisa haɗin kan da suka bayar. Ya kuma buƙaci jama'a da su kasance masu taka tsantsan tare da bayar da sahihan bayanai ga jami'an tsaro a kodayaushe kan motsin duk wani abu da ba su gamsu da shi ba. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya sake ɓara dangane da matsalar tsaro da ke ci gaba da addaban Najeriya sakamakon ƙarin samun yawan hare-hare da 'yan bindiga ke yi. Atiku ya bayyana rashin jin daɗinsa ne musamman dangane da garkuwa da aka yi da 'yan jarida da alƙalai da shugabannin ƙwadago da iyalansu a baya-bayan nan. Tsohon mataimakin shugaban na Najeriya, wanda ya bayyana damuwa a shafinsa na X, ya ce a wannan lokutan na tashin hankali, 'yan jaridan su ne ke haskawa al'umma kuma ba sa yin ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da jagorori sun yi abin da ya kamata, sai dai kuma abin takaici yanzu su ne ababen kaiwa hare-hare. To duka-duka ƙarshen labaran namu kenan na wannan rana. Sai dai kafin mu yi sallama ga maimaicin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa jam'iyyar NNPP a Kano ta zargi shugaba Tinubu da hannu a rikicin masarautar Kano. Kazalika kun ji cewa hukumar NDLEA ta kama wani mai unguwa da tabar wiwi. Haka na kun ji cewa wata baƙuwar cuta ta yi ajalin wasu mutane a jihar Gombe. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace, Nasir Gambo Abubakar Fage, sai Habiba Usman da ta sarrafa na'ura. Ni da na karanto, Abbas Abdurrahman, nake cewa mu kwana lafiya.